Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Wallahi sun mai rufa.
Malam, wai ya zami da magana yarinyar nan ne?
Me ko za mu yi a magananta? Me kike ga ya kamata a yi? Eh? Ai ba abin da za mu iya akan wannan. Sai dai kawai mu zauna mu ta yin addu'a. Ba don komai ba ko saboda yadda suke cikin tashin hankali kuma cikin shewuki.
Na yarda da addu'a malam, amma ya kamata a ce an bi baya.
Ban gane ba, so kike yi mu kama hanya mu je mu tona wa kanmu asiri kenan ko? Kai fa ki manta Hausawa suna wani magana cewa mai tarko baya ta da kara. Ai da duk muka haka kuma mun daga kara. Daga kara mu ko zai sa zabi duk su daga. Terere kenan. A kai ba zai yiwu da ni ba.
To amma malam, kana dai ganin halin da yarinyar nan take ciki, kamar yadda mu ma muke ciki. Ya kamata a san abin yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ba wani batun wai to zaki sani kan hanya wani to kin to kaudani kan hanya. Ina da menene wannan ne? Ina ce da ke ga hanyar da za a bi, kina ga wani hanyar da za a bi. In muka bi ta hanyar ki mun fallasa kanmu kenan. Me yasa haka nan ne? Ina naku tunanin kenan.
An ce a da makamin mumini.
Yawwa.
Allah ya sa mu dace.
Amu. Amu. Eh, kure ko sun.
Baby, ya gida?
Lafiya lau.
Ya umma da jiki?
Lafiya lau wallahi.
So ya magana da muka yi da ke, menene ya rage a ciki?
Wallahi ba komai, sai dai batun alƙawarin da kai ne kawai. Shi ɗaya ya rage.
Ok, batun alƙawarin ne kawai umma take jira? To ba matsala, za a kawo shi insha Allah. Wasu wannan me matsala shine wai da Allah da Annabi?
Wallahi ba komai.
Kullum ina tsaye da ke sai ya zo ya wuce, yau ga sha tsayawa yayi.
Ba komai a zuciyarsa sai alkhairi.
Ba matsala, zan yi maganin shi. Wannan je gobe zan dawo, zan zo in kawo saƙon insha Allah. Kin ji ko? Ki gaishe da ita.
Assalamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam. Na'am.
Kin dawo?
Wallahi Umma, ina tare da Sa'ad a tsaye sai ga Sa'id ya zo zai wuce.
To kuma sai aka yi yaya?
Wallahi kawai sai na yi tsaye na ga ya tafi.
Wai ke wace irin shashasha ce ne? Ba za ki daina halinki ba ko? To tun da shashanci kika sa a gaban ki zan bar ki je ki ta yi. Ko yar gaisa na aiki a je ku yi ko?
Wallahi Umma, ganin na yi kamar zuwa gurin zai zama mun matsala, shi yasa ban tafi ba.
Eh to kuma da wannan dan wannan za a iya samun matsala. Amma ki riƙa lura dan Allah, kin ji ko? Barin samu taliyar sai ki ci ko? Aminu alaikum assalam. Usaina, kin dawo?
Ai na dawo.
Ya kuka yi da shi?
Wallahi ya ce shi ba yadda zai yi, kawai taimako na zai yi.
Amma ai ba haka muka yi da shi ba.
Yanzu Umma, yaya zan yi? Ki taimaka min, ina cikin wani hali.
Na san Usaina muna cikin wani hali gaba ɗaya. Sai mu koma ga Allah. Kawai mai addu'a Allah ya fi ƙarfin abin da ya fi ƙarfin mu. Malam, bismillah. Wai kana ɗan gyangyaɗawa ne?
Ai.
Kailula ce, ai lokaci bai ba.
Eh wallahi dai dan abin da tunani nake.
Malam, ka san abin da ya kani wurinka?
A'a, ba sani ba.
Magana nake so mu yi ta fahimtar juna.
To.
Zan roƙe ka don girman Allah. Tunda kaga kai dai ba za ka iya tsaya ka yi wannan abin ba. Ni ka bani zan fita in je in yi abin da duk zan yi domin in rufa mana asiri. In karɓo yarinya na yancinta.
Gaskiya ne. Ai ni nan da ke ganin ko wallahi inda akwai abubuwan da ya kamata a bi. A je a samu kwanciyar hankali. A samu lafiya. In aka yi na ɗan mun kamai. Ai ba zan hana ba.
To alhamdulillah.
Allah ya ba da nasara. Allah sa a dace. Sai dai ke ma akwai magana ta da ke.
Ina jin ka.
Don Allah. Amana ko yaya take. A daure kar a ci haƙƙin wani ba tare da wani ya sani ko ya ce ai ba.
In Allah ya yarda, ko haƙƙi ma da Allah yake yafewa na tsakaninsa da bawa ba zan yi ballantana in ci haƙƙin ɗan adam. Ka kwantar da hankalinka in dai wannan ne ka ji?
Ya ai abin zuwa yake wani lokaci. Allah da ya kiyaye.
Amma yanzu abu ɗaya nake roƙo a wurinka shine addu'a neman nasara.
Shi ko addu'a ina nan zan dinga turo addu'a in Allah da duk inda kika ce ba nasara.
Amin amin, na gode.
Ba shi lafiya.
Amin.
Don Allah kafin ki tafi akwai mana fulo.
Kenan.
Akwai mana fulo.
Umma, ina wuni? Na gajiya. Kuna nan lafiya? Ya Usaina kuma?
Duk lafiyarsa ƙalau, ya mutan gida?
Wallahi alhamdulillah. Yawa sannu. Daman Umma, akwai wani abu ne da nake son tambaye ki game da Usaina.
To.
Na lura Usaina tana cikin damuwa. Amma kullum na tambaye ta sai ta ce wai babu wani abu da yake damunta. Kuma ni damuwar Usaina gaskiya Umma damuwa ta ce, kin ga dole in kasance cikin damuwa.
Gaskiya ne. To ni dai ya sani na abin da yake damun Usaina ba wani abu ne. Ciwon kumburi take yi. To kuma ba ta so ta gaya kowa. Shi yasa ina jin bata sanar da kai ba. Wallahi. Shi wancan din ma da ya ji hakan shine fa ya gudu. Ice shi ba zai aure ta ba.
Ai Umma, daman ba matarsa ba ce, matata ce. Kar ma ku neme shi, ku rabu da shi ya tafi can abinsa.
Alhamdulillah, gaskiya ne, matan mutum ai kabarinsa ce.
Gaskiya ne Umma.
Allah ya tabbatar da alheri.
Amin amin. Ni zan zo in koma Umma.
To shikenan. To Allah kiyaye.
Amin amin.
A gaida mutan gida.
Salamu alaikum. A Umma.
Wa alaikum salam. A Sa'idu.
Ina waje ke. Ya gida?
Wallahi zafi ne ya fito da ni daga ɗakin zafi.
Ai zafin nan Allah ya sa mu wuce lafiya.
Amin amin amin.
Umma, daman wata tambaya nake so miki.
Wace tambaya kenan?
Wai me yake kawo ki ga mutum yana kumbura ne? Cuta ce ko dai wani abu ne haka?
Kumburi kuma?
Eh.
To ni dai a iya sani na abu uku ne yake sa kumburi.
Kaga sanyi yana sa a kumbura. Daɗi yana sawa a kumbura, sannan kuma in an sha wahala ma ana iya kumburi.
Umma, har wahala kuma tana sa a kumbura?
Ƙwarai kuwa, mutum ya ci duka, kaga ai ya wahala, dole ku zai iya kumbura.
Eh, wannan haka ne gaskiya.
To shine. To amma Sa'idu, kai me yasa kake wannan tambaya?
Wallahi wani abokina ne na fahimci yana da irin wannan ciwon, shi yasa nake tambaye ki.
Ta kumburin? Ikon Allah. To Allah ya bashi lafiya. Abin da za a yi, idan ka je ka gaya mishi ya samu kajiji da jarkanwa yar kaɗan, amma zai sa. In ma da man shanu ya ƙara. In ya tafarfasa sai ya ringa sha, in Allah yadda zai huce.
Zan gaya mishi in Allah ya yarda.
To shine.
Zan gaya mishi. Zan ɗauko wani abu sai in je.
To fa, ai kai har yanzu baka gama ɗauka abu a cikin ɗakin nan ba.
Rufa-rufa, wallahi sun mai rufa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yauwa.
Maraba maraba.
Yauwa, sannu.
Sannu da zuwa.
Bismillahir rahmanir rahim.
Sannu da zuwa.
Yauwa.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
A yaran?
Alhamdulillah.
To madalla.
Duk kuna nan ƙalau?
Lafiya ƙalau wallahi. Sannu. Sai dai ban gane fuska ba.
Ai biki ma sanni ba gaskiya. Dama Baba Sa'id ce ni.
Kai kai kai, sannu da zuwa. Wallahi na kawo kuma a raina haka. Maraba da zuwa.
Yauwa. Dama na ce bari in biyo mu gaisa ne saboda kar a je wata rana kuma a ji kunya.
Wallahi. Ga suna ana ta tiƙa damba da 'yan uwa a hanya, ba ka san su ba, ba su san ka ba. Hakan yayi kyau, ya Allah ya bar zumunci. Na gode.
Amin, amin, amin. Allah sarki.
Sannu da zuwa.
To a'a, ai ba ma sai kin samu ruwan nan ba.
Kan dan samo miki ruwa ki.
Duk dai da dai ruwan nan in an sha ma na zumunci ne, amma dai ki bar shi ma wallahi, dan wucewa zan yi na ce bari in biyo mu gaisa din saboda irin haka dai wata rana ka yanzu kiga ai duk inda muka haɗu kowa ya gane kowa.
To.
Ina Usaina yattawa?
Yanzu nan na aike ta nan gidan ta siyo min goro.
Zan ma koma ni yanzu zan wuce.
Da wuri haka?
I wallahi.
Na gode, Allah bar zumunci.
Yawwa, to amin, amin, to amin.
Na gode. Sannu.
Yawwa.
An ɗan tattaka miki ko? Sannu. To ki gaida gida.
To kiyaye.
Allah ba ma.
Yawwa.
Rufa-rufa, sun mai rufa-rufa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannu da dawowa.
Kai.
Ka ce mun kun haɗu.
To.
A'a. Ba ku ka da baƙuwa yanzu na raka ta na dawa? Ba ku haɗu da ita ba?
To. Ba kowa ba. Tana wurin Ado mai shayi na biyu.
Yawwa, yanzu nan na raka ta so ƙofar gida na dawo.
To.
Ita haka ta yi.
Allah sarki.
Eh, ta ɓangaren hagu ta bi.
Ashe kin yi baƙuwa.
Baƙuwa ce ta zo.
To.
Wallahi.
Ke kawo daga can gida?
A baban yaron nan mana, Sa'id.
Baba Sa'idu.
Eh, shine tace ta zo mai zumunci.
A.
Kan ma ala hanya mu zo muna tunkuyin juna ba a san juna ba. Ka san abin da ake ta yi kenan a garin.
To na gara ya tunkuyi juna.
Eh.
Ya wanda ba wai gaisuwa ta zo ba na arziki. Wannan ta zo da ƙyan asiri kenan. Kai.
Ta ne ma fan ko mata ruwa tace sauri take wucewa za ta yi.
Aha, aha. To.
To leƙen asiri ba ma ba mai ne suka fashe a gidan bare a ce za a zo a duba a ga me dalili?
Kai, ni ana son a ga miki abu ba kya saurare ki.
Ina sauraron kamar.
Wallahi bari ga miki ba kan kira ba ɗaya biyu. Ta zo ne ta ce bari ta ga yarinyan nan da idanta. Wallahi ta zo ne ta ga yarinyan da ido.
To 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 to, biri ya kama da mutum malam. Dan kuwa muna gama gaisawa kafin ma in ce mata barin ɗauko ruwa.
To.
Usaina ta fara tambaya ta, nace na tura ta nan gidan ta siyo min gora wurin Ramatu.
Hawa hawa. Ke wani lokaci kika ɗauki kowa daidai ne.
Iye.
Abin da ke ranki haka yake kurin fa. Ba haka ba ne.
Ba nan ka gani kake kowa haka yake.
Ai.
To ai ko da na san abin da ya kawo ta gidan nan kenan da na mai da ƙofa na kulle.
Ha. Ki kulle ƙofa kuma wace kina kai.
Wallahi kuwa a zamanin nan na rediyo ai ta ɗaga ni rigar gado a gidan rediyo ana kiran sunana. Hada sunan ka ma za a haɗa ai.
A.
Wallahi to an kira Hauwa sai an kira Adamu mai sunan manya.
Kika wani suna na?
A ya haƙuri na taɓa gwiwa ta. Amma wannan mata wannan mata.
Ai tsegumin garin nan Allah kaɗai san da shi. Bari in gaya miki wallahi. Ko shigowa ta tana shigowa tana cewa sannu ki ce sannu da zuwa ba ta nan. Balle ki ganta ki shiru da bakin ki ki ji abin da za ta yi miki.
To dan ma dai tafi ƙarfi na ne malam. Ai ko da in na rufe gidan nan na rinƙa narkata.
Ni dai ba na son doke-doke. Sai magana ya tashi kuma a ce ga me ya kawo dukan a ce gashi gashi kuma.
A'a. Ta ma fi ƙarfi na dan baka ganta bai da ƙasar leburori ne suka zuba ta. Sai dai in san yadda zan yi in kai ta bakin rijiya da dabara in tunta mata a ciki.
Ai kaga ana nan dai.
Kuma ta ɓata mana ruwa.
Ta kama kwanan ki ko ciki tare.
Ita ka san me? Ji zaka fom ta fashe. Ni kuwa dai ka ji ina bugun bango ina ragagagawa ragagagawa.
Wa gari ya waya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wa gari ya waya, to ba mu ma fatan haka.
Ana tankaɗe da ƙafa ka bawa kana rairaya da ƙafan wani.
To bari ga miki tukuna. Mu koma addu'a sosai.
Abokina, kana lafiya?
Lafiya kalau wallahi.
Da na ga idan muna soyayya da Usaina, idan muna zance kana tafiya ka bar mu ni da ita. Amma yanzu na ka tsaya.
Ka ji abin mamaki. Ni ya kamata in barta ko kai ya kamata ka barta? Kai da ka guje ta lokacin da ta fada cikin kaddara, ni fa rungumar ta na yi.
Maganar guda daban, maganar soyayya daban. Ni take so kuma ita nake so.
Kaga, Usaina fa ni take so ba kai ba, saboda ta fahimci kai yaudarar ta kake. Lokacin da ya kamata ka taimake ta, lokacin ka guje ta.
To idan kuma na ce ba zan barta ba fa?
Kai ma dai ka san mutum ɗaya ne dai zai aure ta, ba mutum biyu ba, saboda haka kai ya kamata ka barta.
To sai mu gani da kai waye zaba za ta bari wa za ta zaba.
To bari ta fito, muna nan, ka tsaya in tsaya. Mu tsaya.
Ba za ka tafi yanzu, ba za ka tafi kenan.
Ina nan, in ta fito ya maga gurin wanda za ta ci.
Sa'id, ya gida, ya kwana biyu?
Wallahi lafiya kalau.
Umma ta koma lafiya?
Umma ta je gida lafiya, ya take Umma?
Wallahi alhamdulillah. Yawwa, dama ina so in gaya maka. Sa'id, an ce na maka magana yadda aurenmu zai kasance. Saboda ka san bana son Sa'ad a rayuwata.
Ta yaya zan yarda da wannan maganar ki gaya mu? Ba kya son mutum amma kullum yana zuwa ƙofar gidan nan sannan ki fito ku yi hira da shi. Ta yaya zan yarda da wannan maganar?
Idan ka ba a hankali za ka gane ko da ba yau ba.
Oke, shikenan, in ta jira har lokacin ya zo, to zan jira.
Ni dai ban ce ba, amma meye amsar waccan maganar da na yi a baya?
A me ya rage kuwa banda aure na ni da ke? Ai babu fashi ai.
Yawwa, na gode har na ji daɗi.
Kar ki damu, Allah ya kai mu lokaci. Eh, zan dawo in Allah ya yarda ko gobe. A sanda zuwa.
Rufa-rufa,
Sanu.
Yawa, sanda zuwa.
Ina gajiya?
Ba gajiya wallahi.
Ya gidan lafiya?
Alhamdulillah, sannu.
To madalla.
Eh, to sai an jima.
Da rawan ganka saboda na riga na bar sako a gida.
Na'am. Na'am.
Yadda kake zuwa kake dawo wannan da kuma maganar da aka yi ka ce ba komai. To don Allah don annabi duk wani tsayawa a zo a dawo a dawo ba na buƙata. Duk wani abin da ka sani na yi na aure da shauransu a dakatar ka bari. Mu za mu iya ɗaukar nauyi mai komai.
To shikenan baba.
Eh, duk ɗaya ne.
To shikenan baba.
Duk ɗaya ne.
Shikenan.
Kana ji da kyau?
Na gode baba.
Sai ka gaya wa manya.
To shikenan baba.
Madalla.
Insha Allah.
Ka gaishe su, ka gaida mai gidan.
Yawwa, gaida gidan yawwa zai yawwa, sai an jima.
To madalla. Madalla.
Yawwa.
rufa-rufa, sun mai rufa-rufa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana ɗauka kina kicin ne.
Sa'idu.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yawa. Ina wuni? Ina gajiya.
Lafiya ƙalau. Yawwa, lafiya lau Sa'idu, an shigo?
Wallahi.
To Sa'idu, dama fa ina so za mu yi magana da kai.
Na'am.
Saboda ni wannan abin na iyayen Usaina yana bani mamaki. Na je gidan nan na ga mutanen nan ba fa wadata ce da su ba. Amma su buɗe baki su ce su ba sa buƙatar komai a gurinmu. Anya.
Umma kenan, wannan ba wani abin damuwa ba ne. Arziki da kika gani akwai wadatar zuci, akwai mai arzikin da zaki ga yana da arziki amma ba zai iya maka komai ba. Akwai mai arzikin kuma da kullum hannunsa a buɗe yake. Wannan maganar da suka faɗa ni ina ganin ba wani abu ba ne, suna da wadatar zuci ne yasa suka faɗa haka.
To, masu iya magana dai suka ce wai duk mutumin da ya ce zai baka riga ka kalli ta wuyan shi. To shine abin da nake duba ni.
Ki kwantar da hankalinki, in Allah ya yarda babu wata damuwa. Ni na san suna da wadatar zuci shi yasa suka gaya mana haka.
To shi kenan. Amma ni dai abin da nake so ka miƙa al'amarinka ga Allah. Ka ci gaba da addu'a, Allah ya tabbatar da alheri, sannan kuma idan ka ga Usaina ka fare mata godiya kafin a kai ga kan iyayen.
Ai daman Umma komai za ka yi to ka falwala wa Allah, ka bar mishi komai, shine mai yi shine mai hanawa.
Wa, kai ta addu'a.
Muna yi.
Yawwa.
Na ji an kira sallah, barin je masallaci.
Rufa-rufa, sun mai
Malam Sa'idu, ka san me yasa na kira ka nan wajen?
Na'am. Ina jin ka.
Ina mai baka shawara ne akan kada ka kuskura mu ka ƙara bari mu haɗu a wani waje. Ni da kai. Wato ina nufin a ƙofar gidan su Usaina.
To yanzu wannan dokar da ka bayar yanzu ne ko an jima ko jibi ko gata ko wata?
Na gaya maka ne dan kada in dai ba so kake iyayenka su haifi wani ba.
Ni fa rayuwata ba hannunka yake ba, hannun Allah yake. Ba hannun.
Na fi ka sanin wannan.
Waka zo kawai ka dinga wata maganar wai ni fa kai in ni ne wallahi rufe ka da duka zan yi.
To bari ka jin gaya maka, ni dai na gaya maka, wallahi tallahi ka bi ni a hankali.
Ni wallahi in ni ne kai ba zan tsaya cece ku ce shi fa me yi fa baya faɗa. Kai eh ni birim na baran fa wallahi. Yawwa ni wallahi ba ka zo ka min wani ƙaryar banza ba wallahi.
Ni za ka kalla ka ce ƙaryar banza?
An gaya maka ka da sannu ubana ka dake ni.
Rufa-rufa.
Na dai gaya maka wallahi. Wallahi tallahi ka san abin da za ka yi, na rantse da Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ah, Husaina.
Na'am Umma.
Lafiya kukan menene ko mutuwa aka yi?
A'a Umma, Sa'id ne da Sa'ad suka yi cin mutunci a ƙofar gidan nan. Sa'ad ne ya ci mutuncin Sa'id.
Ya ci mutuncinsa? Eh, na fahimci wannan yaron ba wani abu ba ne, akwai abin da yake nufi da ke. Wato kenan tunda shi ba zama yayi aure ki saboda Allah ba. Duk wani saurayi da ya zo wurinki domin Allah sai ya kore shi ko?
Da Allah Umma ki masa magana.
Ah, haba yarinya. Har ma sai kin ce masa magana, ai ya zama dole. Dole in masa magana.
Yawwa Umma, in ba haka ba zai kai ni ya baro ni.
Sai dai kan kansa ya baro. Tashi tashi ki je ki wanke fuskar ki. Ki yi min shiru, zan je in same shi.
Mama ina wuni?
Lafiya.
An wuni lafiya?
Lafiya.
Madalla, ya gida?
Wanda kake nema da mu ne? In dai ba wani gilli ba ne a zuciyarka tsakaninka da mu. Ka fita ka rabu da yarinyar nan. Na maka magana ba so ɗaya ba so biyu ba, idan auren yarinyar nan zaka yi ka zo ka aure ta kaki. To cuta maka ke son kai ko me?
To mama lafiya?
Yo ina zaka san me kai? Yanzu kaddara kanwa ce Usaina ko yarka. Sai ka ga gardi ya zo maka ƙofar gida sau ɗaya. Ya zo maka ƙofar gida sau biyu. Me kake, wata hukunci zaka yi masa?
Allah ya ba da haƙuri.
Kar ka ƙara zuwa wurin yarinyar nan da kayo da karana mai kuma ita na gaya maka. Kar in ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan.
To sai an jima.
Mu jima da yawa. Ka ƙara zuwa ka gani yadda ka gani fir ɗin nan zuciyar ba haka take ba. Dan rainin hankali.
Haba dan Allah, kin shanya ni tun ɗazu ina jiran ki.
Na daɗe ko?
Kin daɗe mana.
To afuwan da Allah a gafarce ni.
Kwantar da hankalinki, tun kan ki fito ma ni na yafi ki. Wato abin da yasa na zo gurin ki, ina so in ji shirye-shiryen bukukuwan da za mu yi ne a aure na da ke. Saboda kin ga abin ya karatu.
A'a wallahi, kar ka wani damu. So nake in kafa tarihi a cikin amare. Na kasance amaryar da ba a taɓa yin wani abu a bikinta ba.
Kina nufi da ka an ɗaura aure sai tarewa kenan, ba wani biki?
Ba abin da za a yi.
Lallai kin zama daban daga cikin sauran mata in dai har haka ya haka. Saboda ba kowace mace ba ne za ta jajirce ta yi irin abin da kika yi. Allah ya sa mu dace.
To amin.
Rufa-rufa sun mai rufa-rufa. Rufa-rufa wallahi sun mai rufa-rufa.
Mama to yanzu ya za mu yi?
To Usaina, mu dai sa sarauta Allah ido tukunna mu gani, tunda kin ga yanzu ya sha magani. Idan kuma mun ga zuwa an jima jikin bai warware ba, to insha Allah sai a kira wanda yake duba shi ya zo ya duba shi ko?
To shikenan mama.
Yawwa, ki kwantar da hankalinki. Allah ya sauwaƙe, zai tashi insha Allah.
Sannu.
Sannu Sa'id.
Sannu.
Allah ya baka lafiya.
Yawa, sannu.
Sannu kaji?
Yawa.
Sa'id, farko me ka ji kamun ciwon ya kare kai?
Na'am? Eh to wani abu na ji a ƙirjina haka da cikina yana ɗan juya mu. Daga nan kuma shijiri ya ɗebe ni sai na faɗi.
Ok. To ya kuma yanayin cin abincinka?
Wallahi na ɗan ji wani abu a ƙirjina dai da cikina haka yana juyawa, sannan daga bayan jiri ya ɗebe ni na faɗi.
Ok. To kuma ya yanayin cin abincinka?
Eh to gaskiya ba na samun ci abinci sosai kwana 3 zuwa 4 da suka wuce.
Gaskiya ne, to wannan matsalan kan da yake damun ka na lalurar da yake damun ka ba komai ba ne ya janyo haka face rashin cin abincin nan da ka samu. Sannan kuma in Allah ya yarda ya samu lafiya, saboda haka akwai wasu magunguna da zan je zan aiko ma da shi. Sai ka ƙoƙari ka ci ka kuma kiyaye wasa da abinci dan shi kanshi yana janyo lalura.
To shikenan likita.
To ni zan wuce.
Mun gode. To shikenan. Mun gode.
A rinka kula da cin abincin nan nashi Usaina, kin ji?
In Allah ya yarda, Umma.
Ko ba daɗi Sa'id ka riƙa ci ko yaya ne, tunda baka da lafiya dama ba za ka ji daɗin abincin ba yanzu. Allah ya ba da lafiya.
To inda kaga ba abin da za mu ce da Allah sai dai mu masa godiya.
Gaskiya ne.
Tunda dai an riga an yi biki lafiya an gama lafiya ko kuwa?
Gaskiya ne.
Ji nake da kasan wata ƙaya ce ta makale min. Yau aka sa abu aka zare ta haka nake ji na sayau.
Ni ba wannan kina muna ba to Allah.
Eh.
Wai shi in yaron nan ya san kwa mata aure kuwa?
Wai Sa'id kake nufi?
Eh.
Au, tabbi. To waye zai gaya masa?
Sani ba.
Ai ba mai gaya masa, bai san an yi ba, shiru ta ba shi labari.
To an ba baya da ƙura. Wallahi tallahi yaron nan in ya zo ya sani kuma ba a san abin da zai faru ba. To wata kina ne ba zai zo nan wurin ki ba, ba zai je can ba?
To in ya zo ni zai ɗauka? Can ko in ya je gidan mijinta kaga ai sakamako zai karɓa.
Gaskiya ne. To amma ba ki sani, ba ki san wani abin nan ba.
Aha.
Kai magana ki ba gaskiya ne ba. Yanzu fa ya je ce zai tsare ta, ya tsare mata aure.
Kwarai kuwa mata aure.
Miji ko ba ƙyale shi zai ba.
Tun yaushe? Tun yaushe za a yi wannan aiki?
To wannan magana da ke faɗi gaskiya. To amma abin da ke so da ke don Allah, mu ci gaba da addu'a zamanin ya ɗore.
Abin da kayar a baya shi zaka tsanta a gaba.
Gaskiya ne.
Ko khairan ko sharran.
Gaskiya ne.
Shi yasa ake so ka aikata alherin saboda ka tsinci alherin a gaba. Amin.
To yanzu kin ga yadda za a yi, kwaso wani ɗan tarkace da ki haɗa ɗaki ke zaman muna da ɗaki ɗaya.
Ka zauna a ɗakin ka, ka bar na ɗaki na, ba zan ɗebi kayan kan kai ɗaki na ba.
Da wani magana kin za ki gaya mu.
An je an shiga rana an gama garari mota ba kaya. Nan dan hammata dai yayi gumi. Kuma a zo a rataye min a cikin ɗaki ai ba zai yiwu ba. Ka bar shi a nan dai tunda ina sa turaren wuta a ɗakin.
Ke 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 kake ga ba daɗi mana. Ki haɗa ɗaki ya zama guri tun da ya daina ta fita.
To kana ka nake kai kuma da ka zungura sai amai.
Ani ba son wannan tsokanan wasan. Ha?
Tsokana ka nake yanzu zan je in tattara son kwashe in mayar ko?
Tattara kana in koma ɗaki ɗaya a gyara. Eh, in baƙi su zo su zo nan. Haba ba.
Shikenan ai.
Na gani na bayi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam baba. Na'am.
Ali.
Adalla ya gida. Ya zafi zafin nan.
Kana lafiya? Lafiya dai?
Me baba, dama na zo gurin Usaina ne.
To baka labari kenan.
Na me fa?
Yare da aka yi bikinta yau satin ta biyu ɗakin mijinta.
Usaina?
A ƙwarai kuwa.
To amma baba, ai ko da ba za a bani ba ai a gaya mun in zo ko gudunmuwa ce in bayar ai.
Kai ba ka faɗi haka ba. Wallahi ba za ka faɗi haka ba. Ka ji mutum? Kai bai ka gaya min da. Ka ce kai ba za ka iya ba. Shi ya ce ya ƙarshe ta da rashin lafiya haka nan. Sannan ko yanzu ka zo ka ce da ni wani magana? Mun ba da ita can tana angwancin ta wallahi. Ayo mu ma guri ayo ta kare.
Sai an jima.
Eh to madalla madalla yawa.
Sai an jima.
Ha.
Ai Sa'id, ni ban taɓa tunanin kai mutumin banza ba ne a rayuwa, ko wani ne ya zo ya gaya min da ba zan yadda ba wallahi.
Haba Umma, ya kike man irin wannan kalaman? Ni ba ban cancanci haka daga gurin ki ba fa Umma.
To yanzu tsakani da Allah ka san halin da yarinyar nan take ciki, amma kai rufa min maganan nan duk kuka yi min rufa-rufa a ciki, to ko dai naka ne?
Umma, ni fa ban san wannan maganar ba wallahi. Ni fa aka yi wa rufa-rufa, ni aka cuta Umma.
To shikenan ba matsala.
Ba me? Ga matsala nan ƙarara ta fito, ban tunanin bananin ta ci ni ba zai yiwu ba wallahi. Tab.
Kaga, kar ka sake ka ɗaga hankalinka, ka kwantar da hankalinka ka ƙyale ni da su, da ni suke zancen.
Shikenan, an ce abin da babba ya hango, yaro ko ya wuri ni ba zai hango ba, na bar ki ke da su.
Kenan.
Amma ni gaskiya an cuce ni.
A'a ha, wayyo Allah na, da ni suke zancen.
Rufa rufa, wallahi sun mai rufa rufa. Rufa rufa.
Ha, na'am sanu, na gajiya, lafiya kalau, alhamdulillah.
Ah, mama, ina wuni? A wuni lafiya? Ya gida? Ya taro kuma?
Alhamdulillah.
Ashe an daura aure ba wani labari.
To me labarin me zaka ji dan nan?
To, wai a'a ba wai dama irin wai kaɗan gaya maka ne kaɗan bada gudunmawa ne wai.
Ai an gama, an yi an gama. Ta shi wani in ya ƙi ka da yini, wani da shekaru yake.
Eh, wannan gaskiya ne.
Tana can ta samu mai santa, Allah ya rufa mata asiri tana gidan mijinta.
Allahu akbar Allah sarki. Ga wannan sai a dan sa wani abu.
Haba dan Allah ya za kai ai haka dan Allah.
Ah, bismillah bismillah. Yau karɓe.
To an gode, an gode, na gode.
Madalla sai an jima.
To na gode, an gode.
Allah ya kiyaye. To a sauka lafiya. Sai an jima.
Na gode. To in na je gidanta zan gaya mata kana gaishe ta.
Yawa. A to ba matsala.
Na gode, na gode.
Ya gidan? Kina nan zaune? Ya jiki jiki?
Jiki alhamdulillah da sauƙi.
Ya kamata ki fara ziyartar asibiti saboda lafiyarki.
Wallahi mai gida ina son haka, amma jikin nawa ne ji nake kamar zan mutu.
Ke? Ya kike ambato kanki mutuwa? Idan kika mutu ai sai ki jefa ni cikin wani hali. Duk wanda kika ga ya mutu wallahi kwanan sa ya ƙare.
To ai kai ɗin ne ina nake ganin kamar ina sa kana shiga wani hali.
Ni ba wani hali da kika sani wallahi. Kowa ba wanda ya bi ƙarfin kaddara ta faɗa kansa. Mi addu'a kawai Allah ya raba ku lafiya da Allah. Ki daina faɗan mutuwa. Ba daɗi wallahi.
Haka ne.
Kin ci abinci dai? To shi kenan. Sannu. Allah ya raba lafiya.
Rufa-rufa sun mai rufa-rufa. Rufa-rufa wallahi sun mai rufa.
Ah, Husaina. Da kina nan kuwa?
Wallahi Umma ina tunanin wannan ciwon ne na kumburi.
Me kike tunani to tun ba a je ko ina ba? Da fara da iyawa hawa doki maciji?
Wallahi Umma ya ma ce zai zo ku yi magana. Umma babu sauƙi a al'amarin fa.
Akwai sauƙi a wurin Allah. Za mu ci gaba da roƙonsa kuma zai ci gaba da rufa mana asiri.
Amin Umma.
To in dai wannan ne karki damu. Ki kwantar da hankalinki, idan ya zo duk za mu tattauna ko ma menene. Kin ji? To tashi mu je, tashi mu je ɗaki. Tashi mu je.
Salamu alaikum. Masu gidan ko suna kusa?
Ah, kai san da zuwa.
Salamu alaikum. Yawwa.
Maraba maraba, san da zuwa. To bismillah shigo mana.
Yawwa. A'a, ba sai mun shiga daga ciki ba wallahi.
To,
Daga nan ma da yake a sauri nake yi.
a tsaye a tsaye.
I wallahi.
San da zuwa.
Yawwa. Dama na zo ne magana Usaina.
Eh.
Shine na ce ba a yi ko sati ba a yi ba ciwo ya tashi, yarinya tana ta fama, shine na ce ko akwai wani magani da kuke bata nake so in ji.
Ba sai an ba da magani ba, karki damu, dama ta saba tana yi.
To kuma wane mataki kuka ɗauka?
Sadakar kashe.
Ah, na gajiya.
Yawwa, sannu. Lafiya lau.
Lafiya kalau.
Lafiya.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Madalla. Sannu.
Tambaya ta zo yi wai ciwon Usaina ne ya tashi.
Eh. Na.
Shine take tambaya me ake bayarwa.
Eh, ai tana gaskiya. Sai a yi tambaya a ji in akwai maganin da ake bata sai a ci gaba da bata. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
In kuma wani da su je su nema. Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Ai haka ne, kina da gaskiya. Eh, ai ba wani maganin da ake bata.
Yawwa, to shine nake so in ji, dama na ce wani irin magani kuke bata, ai kaga ba laifi ba ne ko Alhaji?
A ba laifi, sai dai kuma kar ki manta. Ki da ita da wani abu ya fita akan mu.
Ikon Allah. Sai ka ce dama saboda abincin kake so ka rabu da ita Alhaji. Ai ba cewa nai ku bata abinci ko ku bani magani ba, cewa nai wane irin magani kuke bata don mu san wanda za mu bata.
Ya haƙuri.
To mu ma abin da ce kenan, nace kina da gaskiya.
Ka yi haƙuri, a ban maganar nan malam.
Ayo, to me ne ba ta haƙuri ne?
Ki je ki samu kowanne.
To me za ta yi wani?
Ha! Ki samu kowanne ne ko ki bata ba, amma a bata shi yau.
Haba Alhaji, sai ka ce wanda zaka dake ni ba fa faɗa ya kawo ni ba, tambaya na zo yi.
Kai.
To
Dan Allah malam kai shi haba.
eh
A samu kowanne amma ka daure a bata shi a yau yau ɗin nan. Ki gaida gida. Tsare. Alakiya.
Kina wani zuzzuga ta. Sai ku kwaɗa mata mari, dan mun haka da hanci.
Mari malam.
Ba zama ba.
A'a kai fa kake faɗan maganar nan kullum. Me tarko baya taka kara. A rufa da buzu wai matan malami ta yi cikin shege. Allah sa bata laɓe tana jin mu ba.
Sai ta je ta laɓe mana ko a so.